Makamantan wannan. Wacce ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sokoto, kuma ga abin da ya biyo baya. Abin da zai baka mamaki, kamar yadda Allah ya faɗa ne cikin Qur'ani, wallazina kafaru, ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. Kafirai duk sabaninsu, Allah ya ce suna da son junansu, suna da taimakon junansu, suna da jibintan junansu. Kun fahimta? Allah ya ce idan ba ku yi haka ba, kun yi irin yadda suka yi, Allah ya ce to ku tabbatar da cewa bala'i da fitina zai faru a doron ƙasa. Faruwa na abin ke da wahala, mutanen nan iyayenta ko turanci ba sa ji, ko turanci ba sa ji, wanda yake nuna alaman ne da yake nuna ba su yi karatu ba kwata-kwata. Sai dai in su yi da Hausa a fassara zuwa gawa turanci ga masu jin turanci su ji. Sai ga shi wani babban fasto a ƙasar nan, saboda ya bakanta ma al'umma annabi rai. Wannan ba komai ba ne sada a bakanta mana rai, ba wani abu ba ne. In ba haka ba, me yasa da ba su yi ba? Ya zo ya sa aka ɗauko mahaifin da mahaifiyar yarinyar nan a jirgi malam, aka bar jihar Sokoto da su, aka yi can kudanci da su, aka ba su dankara dankaran gidaje. Ya ma yawan wannan din girman gidaje gidan yake, wato wani gida ne za a gan shi katon gida ne malam. Ya ce ya danka mai iyayen wannan yarinya albarkacin abin da ya faru da yarinyarsa a jihar Sokoto. Abu ne wanda ya kamata musulmai su lura, ya zama darasi a ta magana ma a kai. Sai na gaba wanda ma hankalin shi ya kai waje ya damu da wannan. Gidan su riƙa sa haya, uban yarinyar da uwar su riƙa samun kuɗi na shiga. Ya ɗauko dankareren mota ya ba ma uban. Na gaya muku ko turanci fa bai je, a inda suke a Sokoto gidan ƙasa ne. Ya ɗauko dankareren mota sabuwa dal ya ba ma uban yarinya. Yayan yarinyar da aka kashe kuma, ina ji ɗazun nan ina jin jawabansa, yake cewa ya ɗau nauyin karatunsa ya je ƙasan waje ya je ya karatu. Ku duba wannan abu ku gani. Daga nan kuma shi kenan. Yanzu abin da ya kamata ta tambaya, idan har za ta yi tsokala ta tsokanan musulmai, ta zagi annabi, abu mafi daraja cikin abin da musulmi ke daratawa, wanda ita ce ƙololuwa ta ƙarshe in ka zo kan manzo Allah ya rufe boda, ta taba shi, ya zama na cewa su ga irin gudunmuwar da za su iya yi ga wanda ta zagi annabi, iyayenta, iyayen ba ma ita ba don ta mutu, iyayen wanda suka haife ta, ga tukuncin da za a musu. Kai ka san in ba don sun ɗauki abin a matsayin jarumta ba da gwaninta, ba za su yi haka ba. To mu kuma yanzu me muka yi ma matasan da suka kashe ta? Shine muƙabalin abin, shine abin da zai kalubalanci abin. Me aka yi musu? Sai zama abin zargi ne gare su, abin suka ne, abin cin mutunci ne, sun zama abin Allah wadai. To sai ka tambaya, anya da gaske muke yin wannan addinin? Ko guda ma muna yaudaran Allah ne da manzansa? Idan har wacce za ta dura ma annaba a shara ce ga tukwicinta, an ce kuma tashi shatan jirgin da aka yi fa daga nan an ka lissafa kuɗi ya kai biliyan 10. Shatan jirgin kawai daga nan zuwa can. Sun tafi yanzu an ba su masauki, an ba su waje, an ba su gindin zama. Ma'ana ga duk wanda ma zai kwatanta yin haka gobe yana da mafaka. Shine manufar a gaya ma duniya ga duk wanda zai kwatanta yin haka gobe. Kuma shi fa wannan mutumin da ya wannan abin, a cikin masu arzikinmu da muke da shi ba kowa ba ne. A cikin masu arzikinmu da muke da shi A cikin musulmai, wala shi ba kowa ba ne. Amma ka zo ka zo muna da marayu, ban musu komai ba. Harkan addinin nan idan an ce a taimaka a yi abubuwa na kaza da kaza da kaza, za ga kowa ya kame hannunsa. Wanda yake da daman da zai iya baka miliyan 100 in ka je neman taimako wajensa, wanda yake da daman da zai iya baka miliyan 100 bai girgiza ba in ka je neman taimako wajensa, ya yi ƙoƙarin gaske da ko miliyan 1 ya baka. Amma yanzu ba kuna gani ba, in an magana su ce ai ba kuɗi ne, waye mutuwa tashi. Amma kuna gani mutum zai cire miliyan 100 ya sai fom da takarar shugaban ƙasa, ko dai ya ci ko ya faɗi. Bai damuwa da wannan hasaran, amma yana ganin hasarar ya ɗauki kuɗinsa ya sa ba addinin Allah. Wannan bai zama babban duka ba ne a fuskan mu. Wannan babban mari ne a fuskan mu kan abin da shi wannan mutumin ya yi. Ya zama darasi. In ka tsaya kai tunanin abin, za a ga abu ne wanda ya kamata ma ka zauna kai ta rusa kuka saboda takaici. Ya zama yawan ya zama yawan banza. Ga masu arziki ana da shi. Amma ka duba yadda addini ke samun. Yanzu nan muna waya da Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Muna wata magana da shi, suke cewa za ka malam akwai wani wanda ya musulunta. Ya ce ‘yan uwansa suka so su hallaka shi. Hakan bai sa ba, kuma a lokacin da yake kiristancin ba abin da ya rasa. Amma da ya shiga musulunci sai da ya tsiyaci. Ya ce kuma aka rasa wanda za su iya taimaka mishi. Ya ce da kanshi ya bugo ma Malam Idris Abdulaziz waya. Yana cewa da Allah Malam Idris ya taimaka mashi ko noma ya samu ya yi wannan damunar, ya samu abin da zai ci da iyalansa. Shi bai cancanci wannan ba. Haka ake rayuwa. Kuma addinin an magana mu ce mu musulmai ne. In an magana mu ce da gaske muna son addinin. Kuma da gaske muna son annabin. Duk wata magana ta baka sai an zo aiki ka rasa mutane. Eh? Kogowa. To haka abin yake yau. Wannan ya zama darasi. Yanzu iyayenta sun ɗaukaka dalilin zagin annabi. Mahaifinta, mahaifiyarta, yayanta ya tafi ƙasar waje zai je karatu. Me kake tsammanin in yi je karatun ya dawo Najeriya? Ba ka duba ga abubuwa. Ga mana muna bara a titi, yaran mu su ne bara a titi. Su ne waye. Kullum yanzu harkan bangan siyasa ita ce. Can kudancin kaga suna wannan? Amma muna haka yaran mu nan suna nan ana bangan siyasa. A nan Kano ga akwai waɗanda aka raunata su, kusan kashe su aka kusa yi saboda harkar siyasan nan. Ba maganan karatu, waye mutuwa tashi, komai ya lalace. Gaskiya akwai ƙalubale in mun tsaya a gaban Allah. Yau mutane suna tsoron, a yau suna tsoron su shigo musulunci don sun san in sun shigo za su tozarta. Ni ba abin da zan iya yi, kai ma ba abin da za ka iya yi, saboda babu wata organization da take tsayayya da za ta iya musu wani abu. Ya kai ya zama wani. Wallahi akwai wata baiwa Allah da ta zo ta musulunta. Malam Ama ya san wannan, Malam Kabiru gashi na sakatare sun san da wannan kes din. Aka kawo ta gidana. Ubanta ya kira waya ya ce, da yake ubanta mutum babba ne a coci. Ya kira ya ce wallahi sai ya kashe ta. Aka kawo ta gidana. Ita kuma ta ce wallahi ta zaɓa ta yi musulunci. Yanzu ina za ta samu mafaka? Ba mu da wata mafaka. Na rasa yadda zai kaina ya kulle. Na ce yarinyar a ina take zaune? Ta ce tana makaranta ne a hostel a wani guri da ta kama haya. Na ce ta je wajen ta zauna. Zan duba yadda za a yi masu ceci rayuwarta. Na rasa, na kira wata ɗaya daga cikin ɗalib, duk wanda na kira, na kira Annur ma a can ta musulunta. Can ma aka fara cewa to su dai wallahi ba sai da za a yi ba, wa ya mutu haka aka ba mu magana. Ɗaya daga cikin lumama Annur na kira. Hankali na ya tashi, shi abin da ma yake ƙara nuna min ma, nuna min yake ma cewa hatsarin ma ta zauna a wajena, abin da ya nuna min kenan. Wannan fa ina magana ɗaya daga cikin limamanmu ne. Daga nan na rasa yadda zan yi, saboda wannan abin zai iya hana ni bacci. Na kira ɗaya daga cikin, Allah ya taimaka sai na kira ɗaya daga cikin ɗalibai na, mata ne, mace ce tana zone 6. Ana ce mata Malama Fatima, Allah ya saka mata da alheri.
Da na kira ta sai na karanto mata wannan jawabin. Da na ce to insha Allah akwai mafita. Sai ta ba turo min namba wani ana ce mishi Captain Suleiman. Su ne masu ɗaya daga cikin masu da'awa na me sunan mana? Me sunan? MPD sunan organization nasu kenan. Na kira shi a waya na mishi jawabi, ya ce to ta taho wajen shi kawai. Na ɗauke ta na kai shi ta wajen shi. Budurwa ce duka shekaranta bai wuce shi 20 da wani abu ba. Da na kai shi aka je, ya ce to shi ne shi zai mata gata. Da haka tana so a kama mata haya ne ko tana so ta zauna a gidan shi. Ya ce ire-iren su ma sun kai guda 20 ko sama da haka wanda ya musu haka. Ya ce in ta zaɓi ta zauna a gidan shi ta zauna, ta komo wani irin responsibility zai ɗauka nata. Ya ce ta zaɓi ta zauna a gidan shi. Malam, na gaya maka da ta zauna a gidan nan ba a yi sati ba yarinyar ta kira ta ce haka musulunci dama yake, an man gatan da ma iyaye na ba su mun ba. Haka ake so a ji. A mutum zai zo ya musulunta, wallahi ina gaya maka akwai wani labari da in na zo wannan gaba ina yawan maimaita shi. Wata ne nake gaya maka take cewa tana son musulunci, ita da ƴan uwanta ne za su je coci. Take gaya ma ƴar uwar da ta ga musulmai haka take cewa kai ni wallahi ina coci fa za ta je, amma take cewa wallahi ina son musulunci. Sai ƴar uwar take cewa musulunci kuma? Suna wucewa shega wasu ba masu bara haka, ta ce kin ga wayannan masu bara, kina musulunta haka za ki koma. Abin da ta gaya mata kenan. Kuma gaskiya ne, a gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Allah ya kiyaye. Haka rayuwar mu yanzu ma kawai yanzu musulunci ya mana gata, amma mun kasa yi ma addinin wa gata. Haka haka rayuwa. Amma kuma Allah yana kallon mu, kowa sai Allah ya tambaye shi wani matakin da kake kuma mai ka iya musulunci. A matakin da kake mai ka iya musulunci, iya ƙarfin da kake shi mai ka iya musulunci. A Abuja nan ba na tunanin akwai wani organization da ake da shi tsayayya banda wannan MPD din da ake magana, wanda ke iya ɗaukar nauyin masu musulunta ko na makamancin wannan. Yanzu haka yanayi nake gaya muku har da'awa suna zuwa, har da'awa suna zuwa, da ita ake zuwa da'awa. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan shine jawabin nake so ƙara. Ya kamata musulmai ya zamanto cewa mun ɗauki darasi.